الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gaisuwar musulunci, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka saba kowane yammaci muka haɗu wannan masallaci na sahabbai domin mu bi ta Alƙur'ani mai girma. Yau ma wannan yammaci na 25 ga watan Ramadana, shekarar musulunci tun daga hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1444, wanda ya kama yammacin 16 ga watan 4 miladiya 2023. Insha Allah za mu fara karatu na yau kamar da ya jiya mun yi karatu a suratul Anfal, inda Allah madaukakin sarki ya umarci mu'minai su yi tanadi makamai na ma'ana da kuma na aikace mabayyana. Me yasa? Saboda ba koyaushe ne ake samu a cigaba da zama lafiya ba, makami yana da rana ta yi. Amma shi rigima lalura ce da yanayin rayuwa yake kawo a wani lokaci, saboda mai da ta'addanci wasu mutane da kuma samun incin ya addini wanda ya kamata, kuma tsarkake ƙasa daga zalunci. To shine Allah ya ce, amma wa in janahu lis-salmi, nan gaba kuma in suka nemi a zauna lafiya.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. إنه هو السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in janahu lis-salmi, in suka karkata, ay malu ila sulhi, suka karkata zuwa ga yin sulhu wal muhadana, da dakatar da yaƙi, fa mil ilayhi, kai ma ka karkata zuwa gare su. Wa ajibhum ila ma talabu in kana fihi maslahatun laka. Ka karɓi abin da suka nema in akwai maslaha wajen yin sulhu din. Allah ya ce wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, wa fawwid amra ila Allah li yakuna aunan laka. Ka jingina al'amarin ka zuwa ga Allah saboda ya zama mai taimako gare ka. Innahu, shi Allah, huwa sami'u, shine mai ji da zantukan bayi, al'alimu bi niyyatihim, kuma shi ya san niyoyin da a cikin yayin niyyar neman ka sulhu don wata maslaha, Allah ya sani. In kuma da wata manufa ce, Allah masani da zantutukan bayi da kuma niyoyinsu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa in yuridu.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Na'am.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم.
Na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم.
Na'am.
إنه عزيز حكيم.
Ubangiji maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ya ce kuma, wa in yuridu an yakhda'uka, idan suka yi nuhin su yaudare ka da wannan sulhun, aw in aradu bi sulhi da aka suka yi nuhin su yaudare ka da wannan sulhun, liyasta'iddu laka, don su yi shiri su yi tanadi, suka ce ai sulhu don su shirya su samu makamai.
Kai haƙuri dai ayi sulhun, fa inna hasbaka Allah, lalle Allah shine mai ishinka. Ai fa inna Allah yakfika wa huwa hasbuka, Allah mai ishinka ne kuma shine mataimakinka. Don haka ka jingina al'amarin ga Allah. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shi Allah nan shine ya taimake ka, ya ƙarfafa ka da taimakon da yayi maka, kuma wa bil mu'minina, kuma ya taimake ka da mu'minai, ya taimake ka da taimako ne ka samu runduna ta musamman waɗanda za su kasantu tare da kai cikin daɗi ko cikin matsala. Shine Allah ya ce ya taimake ka da ƙudura tashi ta in aka yi faɗa da kai kana samun tanyo. Shine wannan Allah ya ce ya ƙarfafa ka, wa anaka bi nasrihi wa shadda urzaka bil mu'minina, kuma ya ɗarme bayanka da waɗannan mu'minai waɗanda suka yi imani da kai. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce shine ya'ani al ansar, ya ƙarfafa ka da waɗannan ansar mutanen Madina waɗanda suka yi alƙawali za su kasance tare da kai cikin daɗi ko cikin matsala. Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, kuma waɗannan ci gaba ko ka karanta.
وألف بين قلوبهم.
Na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce cikin taimakon da ya yi maka, wa allafa baina qulubihim, da ya taimake ka da mu'minai kuma sai ya hada tsakanin zukatansu. Ai qawaka wa anaka bi nasrihi, bayan haka wa allafa baina qulubihim, kuma yayi haɗi tsakanin zukatan waɗannan mu'minai. Ai jama'a baina qulubihim ala ma kana bainahum, ya hada zukatansu tare da kasancewa da sun yi shekaru suna cikin adawa da kyamar juna. Fa abdalahumullahu bil adawati hubban, sai Allah ya musanya musu da wannan adawa soyayya. Wa bit taba'udi qurban, kuma ya musanya musu nisan da a tsakaninsu, ya musanya shi da sanya kusanci tsakaninsu. Qala al-Qurtubi, babban mai tafsirin nan kuma ya ce wa kana ta'aliful qulubi ma al-asabiyyati shadida fil arbi, ya ce da tsakanin al-Aus wal Khazraj suna da adawa mai tsanani wajen shekara 100 suna yaƙi wa junansu. Zuwar manzon Allah Madina, sai Ubangiji madaukakin sarki ya tausa zukatansu suka manta da wannan yaƙin na tsakanin, sai suka haɗu suka zama mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da da suna da jiyewa ƙwarai da gaske. Wannan abin da aka samu na haɗin kan Ausu da Khazraj suka haɗu suka bar yaƙi suka bi manzon Allah, min ayatin nabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizati, yana daga cikin alamomin cewa annabi lalle manzon Allah ne. Allah ne ya taimake shi da wannan haɗin kan nasu, kuma yana daga cikin mu'jizojin da Allah ya bashi. Duk wanda zukata suka nisanci juna, ya Allah ya bashi kudura da iko da dubara, yana iya sasanta tsakanin su a yahi abin da ya gabata. Li'anna ahadahum kana yuldamu al-luqmata, ɗayan su ya kasance ana marin sa mari guda, fa yuqatilu alaiha, ayi yaƙi mai tsanani akan marin nan guda, ayi shekara guda ana yaƙi ko fiye da haka. Wa kanu ashadda khalqillahi hamiyatan, Larabawa da su ne mafi tsananin talikai jiyewa, ba mutumin su bai iya yahi, ana iya shekara 200 ana yaƙi akan matsalar mari guda da wani yan mari wani. To amma sai gashi cikin iko Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ya haɗa ma manzon Allah su, sun bar faɗa sun dawo sun zama mabiya gare shi. Ne aka ce Allah ya ce fa allafa Allahu bainahum bil imani, Allah ya haɗa zukatansu da imani hatta qatala ar-rajulu abahu wa akahu bi sababil iman, har sai da aka waye gari saboda tsananin yarda da Allah da imani da Allah, ɗayansu yana iya zo yaƙi babansa da kai ne, ya yaƙi ɗan uwansa da aka haife su tare, bi sababin dini, saboda ɗan uwantaka addini, saboda wancan ya hita addini nan shi ko ya iman da shi, kamar yadda ya faru ga Abu Ubaida. Abu Ubaida ya yi gurin ranar da aka yi yaƙi, baban shi yana taso mai yana kauce mai, amma da ya ga abin nan bai yiwuwa sai ya ɗebe shi. Manzo Allah ya ce baka kashe ubanka ba, kafirci na ka kashe cikin jikin ubanka. To wannan shine Allah madaukakin sarki yake ga manzo Allah ya yi mai ni'ima. Wace ni'ima ya yi mai? Ya taimake shi. In aka yi yaƙi da shi, ya saukar da rundunar mala'iku. Taimako na biyu kuma ya haɗa mashi kan waɗanda suke rababbu, shekaru aru aru suna yaƙi, amma sai gashi Allah ya haɗa mai sun zama aƙida guda, sahu guda, suna yaƙi bisa ga daga kalimar Allah. Har ɗayansu ya kai inda yana iya yaƙar ubansa wanda a kafiri, yana cikin sahun musulunci. Shine Allah ya ce wannan abin da aka yi baiwa Allah ce, taimakon Allah ne. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da ka ciyar da duk abin da a cikin ƙasa na arzuka da dukiya, ma allafta baina qulubihim, da ba za ka iya hada zukatansu ba, ai ba ka iyawa. Shine Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ya ce walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya hada maka tsakanin zukatansu. Ai walakinahu subhanahu bi qudratihi al-baliga, sai dai shi Allah da kudurarsa da take matuƙa ta kai matuƙa, jama'a bainahum wa waffaqa, ya hada tsakanin su kuma ya sauke yaƙin da a cikin su yadda ta da zukatansu akan biyayya gare ka. Fa innahu al-maliku lil qulubi, saboda shi Allah shi amma mallaki ga zukatan bayu, yuqallibuha kaifa yasha, yana juya zukata yanda ya so. Shi yasa manzon Allah ka yawan roƙo, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik, Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila da'atika. Yana ta cewa haka don saboda Allah yana da iko kan zuciyar kowa. Ikon da aka gare shi na yasa masu faɗa tsakanin su suna gari guda, Ausu da kaza da da shekara 100. Dan lokaci kazan zuwa manzon Allah bai wuce sati guda bai haɗa yi sulhu a tsakanin su suka waye gari yan uwan juna. Wannan kenan Allah ya faɗa mai nina ni maka wannan baiwa. Wannan ya nuna mumini bai ɗauka akwai wani hubbasa nashi na kai ne, kullum zai ɗauka Allah ne. Duk abin da ya ga samu to ya ɗauka ne Allah ya bashi wannan abin, ya yi tawali'u ga Allah saboda ya ci ribar wannan abin. Idan ya ɗaga kai ya gwada ma Allah in ilmi na yi tinƙaho da shi, sai a anshi alhurma ilmi, a ɗebe mai kwarjini, a ɗebe albarka. Idan dukiya ce ya yi tinƙaho ya gwada ma ba Allah ya gode ma ba kai ne yana, sai kuma nan ma sai a jarrabe shi da wasu wahalhalu cikin wannan al'amari na dukiya. Shine Allah madaukakin sarki ya ce innahu, shi Allah, azizun gagarau ne, ai galibun ala amrihi, marin jayi ne akan al'amuransa. Ya fa'alu shay'an la ya fa'alu shay'an illa an hikimatin, baya taba aikata wani sai face bayan hikima. Ba Allah bai aikin banza, komi yayi to akwai wata hikima da ta sa haka. Na'urorin nan namu, kowane aiki yayi to akwai wata hikimar da ta hukunta hakan ga. To shine Allah madaukakin sarki subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya sake kira annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai daraja. Aka yi mai ma'arifa saboda sani ne ana nufin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da kai da waɗanda suka bi ka na mu'minai. Ai Allahu kafika wa kafi atba'aka, sannan Allah mai ishinka ne kuma ya ishi waɗanda a tare da kai. Fala tahtajuna ma'ahu ila ahadin, ba ku buƙata zuwa ga tanyon kowa. Aka ce Hasanul Basri ya ce alma'ana hasbuka Allahu wal mu'minun, Allah ya ishe ka kai da mu'minai. Don haka in Allah ya ishi mutum, wanda Allah kawa faɗa to shi ba ya faɗa. Wanda a tare da Allah ba a rinjayarsa, wanda a tare da taimakon Allah to ƙarfin wani ba zai iya rinjaye shi. Shine Allah yake amintar da shi cewa Allah ya ishe ka kai da muminai. Don haka kada ku buƙaci neman taimako ga kowa banda Allah. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya sake kiran shi kira na biyu.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Na'am.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. وإن يكن منكم 100 يغلبوا ألفا. يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Ubangiji madaukakin sarki ya sake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan sura ya yi masa kira uku.
Ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya sake ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qitali, ka kwadaitar da mu'minai, ka zaburar da su akan tashi su yi yaƙi. Allah yana tare da su, zai tanye su, amma su gwada ma Allah ƙoƙarin su, sai Allah ya yi musu abin da ba su iyawa kansu. In suka yi abin da suka iyawa, abin da ba su iyawa sai Allah ya musu. Ma'ana ka zaburar da mu'minai, wa raggibhum bi kulli juhudika, ka kwadaitar da su ga dukkan ƙoƙarin ka ala qitalil mushrikin, bisa ga su tahi su yaƙi kafirai da mushrikai waɗanda suka haɗa Allah da abokan bauta na gumaka. Allah ya ce kuma in yakun minkum 20, in kun samu runduna ta mutum 20 daga cikin muminai, sabiruna, amma masu haƙuri, masu haƙuri akan mi? Masu haƙuri akan matsalolin yaƙi. Ai in yujad minkum ya ma'asharal mu'minina 20 sabiruna ala shara'idil harbi, in aka sami mutum 20 daga cikin ku muminai waɗanda ke haƙuri akan tsananci tsanancin yaƙi, to Allah ya ce ya galibu mi ataini, za su rinjaye mutum 200 min aduwihin, daga cikin maƙiyansu. Ba makawa Allah ya taimake su. Saboda mi? Saboda suna tare da taimakon Allah Maɗaukakin sarki da ƙarfafawarsa. Allah ya ce wa in yakun minkum mi'atun, in ku an samu kuna da mutum runduna ta mutum 100, ya galibu alfa min allazina kafaru, mutum 100 waɗanda suka ninka su 10, in suka yi yaƙi da su, Allah bisa ga taimakon Allah da tanyonsa da ƙarfafawarsa za su rinjaye mutum 1000. Aiwa in yujad minkum mi'atun bi sharɗi sabri inda liqa'i, amma da sharaɗin su yi haƙuri lokacin haɗuwa, to tagalibu alfan, za su rinjaye mutum 1000 minal kufari, daga kafirai, bi mashi'atillahi, bisa ga yarda Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa wannan farkon musulunci? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gwada imanin muminai. Kuma kullum Allah zai umarci muminai da abin da yake mai wuya, in suka yi da'a sai a sauƙaƙe musu. Alkur'ani ya gwada muna wurare da dama Allah yakan jarabi muminai. Ya saukar da wata aya ya ce lillahi mulku samawati wal ardi. Lillahi ma fi samawati, akarma.
لله ما في السماوات وما في وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Wa in tubdu. Wa yaghfiru.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da a cikin sammai guda bakwai da abin da a cikin ƙasa na Allah ne. Allah ya ce wa in tubudu, in kuka bayyana ma fi anfusikum, abin da a cikin zukatanku na niyoyi da wasu abubuwan da suka yi sabanin niyoyin kyakkyawan aiki, Allah ya ce yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi. Hadda zuciya, hadda ɗarsa abu tai, sai Allah ya maka hisabi akai. Fa yaghfiru liman yasha'u, ya gafarta ma wanda so gafarta ma, yu'azibu man yasha'u, ya azabtar da wanda so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ga daukacin komai yana da iko. Sai mu'minai suka taru suka je gidan manzo, suka ce ya manzo Allah, Allah yana umurtar mu da abubuwan da muka iya, har yanzu kan ya umurce mu da abin da ba mu iyawa. A ce hadda zuciyarka ta dan nasa wani abu can cikin ta sai an yi ma hisabi akai ne, gaskiya wanga kan ba za mu iya ba. Ya ce aturiduna an taqulu kama qala banu isra'ila li Musa, kuna son ku ce ma Allah wa da banu Isra'ila suka ce ma sami'ina wa asaina, kuna son ku ce mun ji mun saba. Manzo Allah ya ce musu qulu sami'ina wa ata'ana, ku ce mun ji mun yi da'a, gufuranaka Allah muna neman gafararka. Sai suka yarda suka yi haka. Da suka yarda, Allah mun yarda hukuncin ta ka aza muna hadda darsawa zukatan mu sai kai muna hisabi, Allah mun yarda mun miƙa wuya, Allah muna roƙon gafara. Nan take sai Allah ya ce amanar rasulu, manzon Allah ya yi imani da waɗanda a tare da shi da muminai tare da shi. Kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli, kowane su ya yi imani da Allah da littafansa da mala'ikunsa. Sai dai an ka shaida sun yi imani, an ka tabbatar da da'a su. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wata aya wadda ke cewa fattaqullaha masadatu wasma'u wa adi'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Allah ya ce yanzu an sauke muku wancan hukunci na hisabi abin da a cikin zuciya. Yanzu abin da aka mai shi gare ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Kaga Wancan da an ce har da abin da cikin zuciya sai an hisabi, suka ga kamar ba su iya, amma da aka ce su yarda su ce sun wa Allah da'a, gwada su ɗaya na an kai. Da suka ce sun yi da'a, sai aka ce to an sauƙaƙe muku. Shi kuma na yanzu a ce mutum guda ya yaƙi mutum 10, gwadi ɗaya ne, saboda ya gani suna da'a. Mutum 10 su yaƙi mutum 100, mutum 100 su yaƙi mutum 1000. Farko haka aka farlanta. In kuna ku mutum 10, to in za ku fuskanci mutum 100 bai halatta ku gudu ba, dole ku yi tsayin daka. In kuna mutum 100 ba ku gudun runduna ta mutum 1000. Haka aka farlanta, a yi tsayi tsayin daka. To shine da Allah ya ka muminai sun karɓa, sun yi imani, sun yarda, kuma suna iya wannan muwajahar. To shine Allah madaukakin sarki subhanahu wataala sai ya saukar musu da hukunci mai bima wannan. Shi na da ya faɗi wannan, ya ce lalle in kuna mutum 100 kuna rinjaye mutum 1000 min allazina kafaru, daga mutanen da suke kafirai, bi annahum qaumun la yafqahuna, saboda mutane ne waɗanda yake ba su da fahimta. Ai zalika bi annal kuffara qaumun jahalatun la yafqahuna hikmatallahi, ba su fahimtar hikima Allah, wala ya'rifuna dariqan nasri wa sababihi, kuma ba su sani hanyar da Allah yake taimakawa da sanadiyarsa. Fahum yuqatiluna ala ghairi ihtisabin, sukan yaƙin su ba don neman lada ga Allah ba, don ɗaya biyan buƙata. Wala dalabi sawabin, sukan yaƙi ba bisa ga hanyar neman lada ba. Falizalika yughlabuna, don haka aka rinjaye su. Ba su yi don Allah ba, bale ya tanye su. Ba su yi don biɗan lada bale su same ta. Haka kawai biyan buƙatar rayukan suna za su yi. Shi na Allah yake nubi annan qaumun la yafqahuna, ba su fahimta su yi abu don neman yarda Allah, bale Allah nan ya dubi shi na aka wa aiki ya tanye su. To shi na Allah ya ce in kuna mutum 100 kar ku ji tsoron su, duk da ba su yi don Allah, su shi ko Allah bai tare da su. Ashe wannan yana gwada muna duk wani mutumin da ke wani aiki wanda yake yi ba don Allah ba, don ɗaya wasu biyan bukatu na duniya, to Allah bai tare da shi. Aikin nan shi zai ta wahala da shi, shi zai ta wahala da shi, bai cin nasara har abada, wahala ba ta ƙare mai, kuma bai zama komi cikin wannan aiki. Saboda mi? Saboda rashin kyakkyawan niyya ta ita za ta ci gaba sa Allah ya sanya rukushi cikin al'amarin nan nashi. Dama shi na ya kawo ma abin nan, ya ce wallazina kafaru fa ta'asal lahum wa adalla a'malahum. Waɗanda suke kafirai rukushi ya tabbatar musu na ƙasa cikin al'amari, bai ƙare musu har abada, kuma ayyukan da suka yi Allah ya lalata su, ba ruwa ne da su. To haka kai ma mumini, in kai abi wanda ba don neman yarda Allah ba, ba don ƙaunar lada ga Allah ba, to Allah zai barka da abinka, sai kai ta wahala banza, baka da sakamako. Don haka ya zama wajibi yan uwa, komai za mu yi, mu yi don neman yarda Allah, mu kyautata niyoyinmu. Allah maɗaukin sarki ce duk da kun yarda za ku yi yaƙi, mutum 10 su tabbata su yaƙi mutum 100, mutum guda yaƙi mutum 10. Wannan shine farillar farko da Allah ya aza akan bayin shi. Summa lamma shaqqa zalika alaihim nusikha, da aka ga abin yana da wahala gare su ƙwarai, sai Allah ya sauƙaƙe musu. Wa asbaha ribatul wahid lil isnaini, sai aka sauke waccan farilla ta farko ta mutum guda ya yaƙi mutum 10, aka dawo da mutum guda ya yi mubaraza ga mutum biyu. Shine Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200.
Na'am.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
Na'am.
والله مع الصابرين.
Sai Allah ya ce al'ana, yanzu kam, khaffafa Allahu ankum, Allah ya sauƙaƙe muku maganan mutum guda ya yaƙi mutum 10, mutum 100 su yaƙi mutum 1000, babu, an sauƙi. Ay rafa'a ankum ma fihi mashaqqatun alaikum, ya ɗauke muku abin da yake da yana da kunci akan ku. Wa alima, saboda ya san shi ya halice ku, ya san anna fikum da'afa, ya san akwai rauni cikin buniya ta halitta ku. Ai wa alima da'afakum farahimakum fi amri alqitali, ya san rauni ku, saboda haka yayi jinƙayin ku, ya tausaya muku cikin al'amari yaƙi. Allah ya ce yanzu ka an soke wancan hukunci na farko. Fa in yakun minkum mi'atun, in kun samu mutum 100 na kuma yaƙa, sabiratun, masu dauriya da hankuri, to Allah ya ce yaghlibu mi'ataini, za su rinjaye mutum 200. Ai in yujad minkum mi'atun sabiratun, aka samu runduna ta mutum 100 daga cikin ku masu hankuri ala shada'id, bisa ga tsanance tsanancen yaƙi, ya tagallabu ala mi'ataini, za su rinjaye mutum 200 min al-kafar, daga kafirai. Wa in yakun minkum alfun, in ku an ka samu mutum 1000 daga cikin ku, yaghlibu alfaini.
In aka samu mutum 1000 daga cikin ku sabiruna, masu haƙuri, fi sahatil liqa'i, a fagen fama, to ya tagallabu, su ma za su rinjaya, ala alfaini min al'ada'i, za su rinjayi kafirai mutum 2000 bi iznillahi, amma duka dai abin da izinin Allah, ma'ana bi taysirihi wa tashilihi, da sauƙaƙewa su za a samu wannan. In Allah bai sauƙaƙe ba, ya za a yi mutum guda ya yaƙi mutum 10 ya ci nasara a kansu? Allah ya ce wannan cin nasarar da suke bisa ga izinin Allah ne. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ai ka ce haza targhibun fi sabati, wannan kwadaitarwa ne Allah yake ga su tabbata fagen fama, wa tabshiri bin nasri, kuma da yi musu bishara da cewa suna tare da nasala, ma'ana Allahu ma'ahum bil hifzi, Allah yana tare da su da tsaro, wa ri'ayati, da kula, wa nusrati, da taimakawa. Wa man kana Allahu ma'ahu, duk wanda Allah yake tare da shi, fa huwa al-ghalib, to lalle shi mai rinjaye. Don haka dan uwa, kai ƙoƙari ka zama tare da Allah cikin kowane irin aiki kake, ibada ce, kasuwanci ne, kowane iri, kaka yarda a ce ba ka tare da Allah. Akwai abubuwan da ka raba ka da Allah, ka keta alhormar shari'a. In kuma ka tsare shari'a, to kana tare da Allah madaukakin sarki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Sai Allah ya ce ma kana
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Na'am.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. والله عزيز حكيم.
Wahidi ya kawo cikin asbabun nuzul nashi, ya ce wannan aya ta sauka ne sanadiyar wani abin da ya faru. Shi ne aka ce an Umar radiyallahu anhu, an samu daga Umar bin al-Khattab, Allah shi yarda da shi, kala ya ce lamma hazama Allahu al-mushrikina yawma badarin, lokacin da Allah ya rosa rundunar kafirai ranar yaƙin Badar, wa qutila minhum 70 wa usira minhum 70, aka kashe mutum 100 cikin su, kuma aka ɗarme mutum 70 cikin su, kuma aka ribaci mutum 70 suka zama kamammun yaƙi. Istashara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ababakarin wa Umara. Manzon Allah sai ya nemi shawara Abubakar da Umar wa Aliya da Aliyu dan Abi Talib. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce ya nabi Allahi, ma'ana ya tambaye su ya za mu yi da mutum 70 ɗin gada muka kame? Kun san Allah ya ce wa shawirhum fil amri wa idza azamta fa tawakkal ala Allah. Ka yi shawara da suke al'amari abin da shahi yaƙi da kamammun yaƙi, tahiya da fasawa, hita da rashin hita, ka rinka shawara da su. In wanda aka wa wahayi ya halatta ya shawara, fa min babi gairuhu aula. Duk wanda Allah ya baka basira, ya baka ɗaukaka, ya baka hikima, abin da aka buƙatar tarayya ciki dai, to kaka keɓance ra'ayinka, don da zaran ka keɓance kanka, to gwai zai yi maka yawa cikin al'amurra. Wannan gwada ma jagorori ne, gwamnoni da sarakuna da malamai waɗanda a jagaban mutane, cewa abu duka su rinka, in abin tarayya ya to su rinka ba mutane haƙƙi. Jagorori su yi wani kwamiti mai ba su shawara, kuma ba a ba su shawara shan mata ba, duk abin da suka yanke a yasuwa a ta yi abin da aka so. Shi ne aka ce sai manzon Allah, gashi ba annabi ne, amma sai ya tara su ya ce ya za mu yi da rundunar Qurayshawa da muka kama mutum 70? Abubakar ya ce ya nabi Allah, ya annabi Allah, ha'ula banul ammi, waɗanga duk ɗiyan amminka ne mafi yawa, wal ashirati, da kuma dangi. Wa inni ara an ta'khudha minhumul fidyata, ina ganin ka karɓi fansa daga gare su, fa yakuna ma akhadna minhum quwwatan lana alal kuffari, abin da muka karɓa gare su na fansa sai ya zama muna ƙarfi, mu samu abin sayen makamai da sauran abubuwan rayuwa, sai mu ƙara ƙarfi akan kafirai. Wa asa an yahdiyahumullahu fa yakunu laka ududan, ta yiwu nan gaba Allah ya shirar da su su zama wani gaba mai taimako gare ka nan gaba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya koma wajen Umar ya ce ma tara ya ibn al-Khattab, mi kake gani ya kai Umar bin al-Khattab? Umar ya ce kultu, sai ni ce wallahi ma ara ma ra'a Abubakar. Ya ce ni ban ga ra'ayin gana Abubakar daidai ba, ba haka nan ni ka gani. Ya ce mi kaka gani? Ya ce walakin ara an tumakkina ni min fulanin qaribun li Umar. Ya ce abin da nika gani ya manzon Allah, ka bani dama ga wani dan uwana in aika shi lahira, a ba Abubakar dama ga wani dan uwana ya aika shi lahira, Aliyu a ba shi dama ga wani dan uwana, duk wani mu a ba shi dan uwana ya kashe, saboda Allah ya san ba mu da wata soyayya tsakanin mu da wanda yake Allah, ko mi kusancin mu da shi.
Umar, manzo Allah ya jinjina kai, ya ce manya kayan nauyi. Dama an ce shadiduhum fil islami Umar bin al-Khattab, shadidu hadhihi al-umma, qawiyyu hadhihi al-umma ala al-islam, wanda hi kowa ƙarhin himma Umar, amma wanda ya hi kowa jin kai ga al'umma ga Abubakar. An karkasa sahabbai kowa da irin matsayin da ya samu. To shi na sai ya ce watu makina aliyan min aqilin, ka ba Aliyu dama ya zo ga Aqilu ya kashe shi, saboda dan uwa ne na kanin uba ne na. Wa yadriba unqahu, ya sare kansa. Wa tumakkina Hamzata min akhihi, ka ba Hamza dama ya zo ga dan uwansa, fa yadriba unqahu, shi ma a bashi dama dan uwansa wanda aka haife su tare shi ma ya kashe shi. Hatta ya alama Allah, har sai Allah ya san anna laysa fi qulubina hawada alal mushrikina, har sai Allah ya gani ga zukatanmu ba mu da wani soyayya ga wanda yake Allah. Duk wanda yake Allah komai matsayi ne gare mu muna iya kinai. Ha'ula'i a'immatul kufri, ya manzo Allah, waɗanga su ne jagororin kafirci. In muka aika su lahira mun rage ma kafirci ƙarfi garin Makka. Wasa dadidu ha kuma su ne manya-manyan mutanen kafirci. Aka ce da Umar ya kawo ga magana, fahawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qala Abubakar walam yahwi ma qultu. Umar ya ce sai manzo Allah ya karkata zuwa ga ra'ayin Abubakar, ya bi ra'ayin Umar, ya ce Umar ya ce ya bi ra'ayin Abubakar, ya ce Abubakar, na yarda da ra'ayin ga naka, zan ba kowa ga abban nan kane ubana ya je ya fanshi kai ne, wani ya fanshi kai ne, wani ya fanshi kai ne. To shine aka ce fa akhadha minhumul fida'a, sai manzo Allah ya karɓi fansa. Falamma kana min al-gadi, da aka waye gari bayan wannan ranar da aka yi, ya ce sai gadautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ni sauko gurin ma'aiki, fa iza huwa qa'idun wa Abubakar Siddiq wa huma yabkiyani. Sai ko da ni zo ni sauko gurin manzo Allah, ni isko shi da Abubakar suna ta kuka. Fa qultu ya Rasulullah, akabirni ma za yubki ka anta wa sahibuka. Ya manzon Allah, faɗa min abin da ya sa kuka kai da mutumin. Fa in wajadtu buka'an bakaitu, in na ji abin da ke sanya ni kuka in yi kuka. Wa in lam ajid buka'an tabakaitu, in ko ban ji abin da ka sa ni in yi muhawala mufa'ala, in yi ƙoƙarin gani in nemi kukan, ko da yake ban ji abin da kuka ne ba, in yi muhawala kuka saboda ban hita layi abin da kai da Abubakar. Shine aka ce faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce abaki lillazi arada ala ashabika min alfida'i. Maganar abin da ya faru na abin da ni karɓa na fansa ga mutanen gana ka shine ya kawo wannan kukan. Laqad arada alayya azabun, Allah ya bijiro min da a yi musu azaba a kashe su duka shi addini, kashe su shi addini. Don haka nan shi na nika kuka ni da Abubakar. Kaga wannan Allah ya yi muwafaka da hukuncin Umar wanga wuri, kamar yadda ya yi muwafaka da shi sauran gurare da yawa. Akwai inda Allah maɗaukakin sarki game da hijabi da sauransu duka aka yi muwafaka da ra'ayin da Umar yake kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce wannan shine ya ce laqad arada alayya azabahum adana min hadhihi shajarati. Allah ya gwada min azabtar da su ya hi zama kusa bisa ga yadda itaciyar ga take kusa gare ni wanda nake cikin inuwarta. Yace shajaratin qaribatin, saboda ya gwada misali da wata itaciya wadda kusa gare shi. Shine aka ce fa anzalallahu ma kana li nabiyyin, baya kamata ga wani ba annabi cikin annabawan Allah an yakuna lahu asra, ya zama yana da kamammun yaƙi, hatta yuskina fil ardi, sai ya kwadda ƙasa da jinin kafirai. Aka ce baya kamata. Allah ya ce hatta yuskina fil ardi, sai ya kwadda ƙasa da jinin kafirai. Turiduna ardad duniya, ku kuna son yin hajar duniya ku samu kuɗi ta hanyar fansa. Wallahu yuridu al-akhirah, shi kuma Allah yana nuhin lahira, ma'ana yana nuhin a rusa kafirci saboda lahira mu'minai ta kyautatu. Wallahu azizun hakimun, Allah mabuwayi ne kuma wanda yake da gwaninta. Ai turiduna arda duniya, turiduna ayyuhal mu'minuna bi akazil fida'i hudama duniya, kuna nuhin hajojin duniya wa mata'i hazaili da kuma kayan jin daɗin ta wanda yake mai gushewa. Wallahu yuridu al-akhirata, ma'ana shi kuma yuridu lakumul baqi ad-da'im, Allah yana nuhin ya tabbatar muku wanda yake mai wanzuwa kuma madawami. Wa huwa sawabul akhirati, shine ladan lahira, bi izazi dini, ta hanyar ƙarfafa addinin sa, wa qatli a'da'ihi, da kashe makiyansa. Don haka Allah abin da yake nuhi daban ga matsala, abin da kuka nuha daban. Kaga nan an yi zargi. Allah ya ce to an yi muku rangwame.
Saboda an bada, an halatta ma jagora yayi shawara, an halatta. Kuma sannan idza ijtahada al-mujtahidu fa akhda falahu ajrun. An halatta ga ka'idar musulunci, idan mai ijtihadi yayi ijtihadi yayi kuskure, yana da lada guda. Saboda ƙoƙari na yi na biɗar gaskiya, to ƙoƙarinsa da yayi na biɗar gaskiya sai kuskure ta, ba a kan mai da laihi, an ba shi lada guda. Amma wa idza ijtahada al-mujtahidu fa asaba falahu ajran. Bai samu nassin shari'a ba, bai samu nassin Qur'ani da nassin sunna ba, sai yayi ƙoƙarin sa wajen biɗar gaskiya. To in ya dace da ita, ko da yayi hukunci sai ya zama ya dace da shari'a, to za a ba shi lada biyu, ladar dacewa da shari'a da kuma ladar ƙoƙarin sa da ya na wahala biɗa hanya ta ƙwarai. To shine aka ce kan haka Allah ba zai kama ku da laihi ba, saboda an yi muku rangwame, kuna iya ijtihadi, kuma sannan an yi rangwame, an baka umarni ka shawarce. Shine Allah yake faɗa ana ya ce laula kitabun min Allah sabaqa.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala sai ya ce laula kitabun min Allah aw laula hukumun, da ba don da wani hukunci fil azal, tun daga tun ta daɗe, min Allah, wanda hito daga Allah, sabiqin, wanda yake magabaci, wa huwa Allah yu'azzibal muqdiya fi ijtihadi, shine Allah ya alƙawalin ba zai azabtar da wanda yayi kuskure cikin ijtihadin sa ba. Allah ya alƙawalin ba zai yi azaba ga wanda ya ijtihadi yayi kuskure ba. Shi yasa in ka ga abubuwan fatawoyin magabata, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad, su Imamu Ahmad bin Hanbali, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Shafi, kaga sun yi hukunci sun yi kuskure, to ba za ka zarge su ba, ba za ka aibanta su ba, ba za ka zage su ba, ba za ka ga raunin su ba, saboda yana yiwa da kyakkyawan niyya sun kai. Allah ya ba su ladarsu sun wuce. Idan ka zage su, kai adda aibi. Saboda lokacin nan wanda muka samu a tara littafai gaba da yanzu a yi ma makataba shamila cikin ɗan wanga handset. Ka ɗauko Sahihul Bukhari, ka ɗauko sharhinsa, ka ɗauko abin ga duk cikin ɗan wanga kunkun guda. Duk ka kawo littafan ka karanta su, ba su samu haka nan ba. Mutumin su kan hadisi guda yake tafiya kwana 7 yana ta je sana'a ya biɗo hadisi. To kaga su wada aka tara muna ganima duka ilimi ya zama gida guda, wuri guda, su ba su samu wannan ba. Don haka ba mamaki lokacin na hadisan ga da muka gani sun taru yanzu, almajiran su ne suka tara su Buhari, su Imamu Tirmidhi, duka almajiran su Imamu Ahmad ne. Kaga su Imamu Ahmad ba su samu irin damar da suka samu daga baya aka samu sauƙin tara hadisai. Su kuma su Imamu Bukhari yanzu damar da su Albani sun ka samu, su kuma ba su same ta ba. Shi yasa sai Imam Bukhari ya saha hadisi, sai Albani ya raunana shi. Saboda mi? Saboda ya hishi duniya ilmi gaba ɗaya za ta haɗu gabansa, gaba ɗayinta za ta haɗu gabansa. Ya san wanganan hanyar wani gashi, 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 gashi kaza ba daidai take ba, sai ya raunana hadisin da Imam Bukhari ya saha. Ina fatar an gane. Don haka nan shine Allah madaukakin sarki ya ce ba domin wannan hukunci na daga Allah ba wanda yayi alkawali la yu'adhibul mukhdi'a fi ijtihadi, ba ya azaba ga mai ijtihadi cikin kuskure, lamassakum fi ma akastum azabun alim, azabun azimun, da ya kama ku, yayi da azaba mai tsanani ta kama ku akan abin da kuka karɓa na fidiya. Ay la asabakum fi akhadhil fidiyati min al asara azabun azimun, da azaba mai tsanani ta kama ku saboda karɓar fansa ga waɗannan kama mu. Wa ruwiya, an ruwaito annaha lamma nazalat qala alaihi salatu wassalam, da wannan aya ta sauka manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ce law nazala azabu, da azaba ta sauka, lama naja minhu ghairu Umara, inda azaba ta sauka da Umar ɗaya ka hita, mu dukan mu ba za mu hita ba, saboda dukkan mu ra'ayina ni da sauran sahabbai duk mun tafi akan amsa fidiya ya zama alkhairi. Ashe ba shine daidai ba. Ba dama Allah ya faɗa a suratul Qitali ba, ya ce fa idza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqabi hatta idza askantumuhum.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم.
Na'am.
حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an.
فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
Allah madaukin sarki ya ce wa idza laqitumul ladzina kafaru, shi a ka'ida Allah in aka gamu da kafirai zango na farko, karo na farko, musulunci bai ɗaukaka ba, Allah ya ce fa darbar riqabi, aka yi amfani da musdari.
Saboda ƙarfafa abin. Ma'ana fadaribul a'naqa shine aka nufi fadar bari bugun wuya kawai. Ana iya amfani da musdari irin wannan saboda a gwada abin nan da tsanani yake. Ya Allah ya ce fadar bari ba abin da ya rage banda bugun wuya yiwa. Hatta iza askantumuhum, ba za ku gushe kuna bugun su sai kun kwadda ƙasa da jinin su. Allah ya ce in kun kwadda ƙasa da jinin su tabban sun yi rauni. Ya ce sannan me? Fashuddul wasaqa, ku tsananta kamu, ku yi ta kama kuna ta ɗarmewa, ku yi ta kama kuna ta ɗarmewa. Ya ce in kuka raunana su babu mai tabukawa cikin su. To Allah ya ce to nan kan duk da kafirci ya faɗi, ya yi saduda, ya kaskantar da kai ga jagorancin musulunci. Allah ya ce to fa in ma mannan badu, in kun ga ya kamata ku yahe musu, babu karɓa komi ku yahe musu. Wa in ma fida'an, ko kuma ku karɓi fansa. Allah ya ce wallahi haka a hukunci Allah madaukakin sarki. Shi yasa can Allah madaukakin sarki ya zargi manzo Allah karo na farko na yaƙi, wanda kamata duk kahiran da aka kama a ci an miƙa su lahira, saboda duk wani wanda kaso ya tasama musulunci ya gane musulunci ba banza ba ne, manzon musulunci yana tare da Allah madaukakin sarki. Sai ƙasa ta ƙoshi da jinin su, sannan daga baya kowa an ka kama aka gane yanzu musulunci adda gwamnati, ita adda ƙarhi, to ana iya karɓar fansa saboda a sayi ma gwamnati abubuwan da suka kamata na tanyon marayu, na ƙarfafa ilimi, na ƙarfafa abubuwan zamantakewa da sauransu. Amma lokacin da musulunci bai da ƙarhin kansa, bai da gwamnati, kafiri ba a bari ne yana shan iska. Allah ne mafi sani, kuma shi ne mafi sani abin da asawa ba. Don haka nan nika gani ya kamata wato mu abin nan da Allah madaukin sarki ya ce fakulu mimma ganimtum. Karanta wannan aya.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Can farko an samu rigima tsakanin muminai waɗanda suka hito sahu guda daga Madina, kowansu bai da wanda ya kaso sai wani. Aka zo aka yi yaƙin Badar, sai ganima ta gan musu, aka samu saɓani. Yara suka ce mu adda ganima, manya suka ce a tarayya aka yi. Sai rigima ta tashi. Kun san dukiya nan take ta haɗa faɗa. Lokacin da 'yan izala ba su da ko mustagadi, babu mai faɗa da wani cikinsu. Amma yanzu da an fara samun kujerin hajji, sai kaga wagga jama'a wane ta ba su son jama'a wane, wagga jama'a wane ta ba su tare da wane. Kowa yana yi a samu group din saboda in an kawo kujeri ya zama ya samu da shi da group din shi. Amma da babu randa za a yi dan izala ya samu guntun tuwo biyu bai ci tare da wani dan izala dan uwa ne ba. To amma yanzu ha da an ka fara samun motoci, an ka fara samun abubuwa, sadakoki da tanyo, sai gashi ana ta yawan samun rigingimu. A raba wagga rigima yau can, gobe a raba wagga rigima, gujibi a raba wagga rigima. To haka al'adar dukiya ba gare mu farau ba, illa sa aka yi imani a rinka taushe wasu abubuwa. Mutanen ga duk duniya ɗan adam ba a taɓa samun mutanen kirki irinsu ba. Allah ya ce wa in yakfuru biha haula'i wa qad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina. In Quraysha sun kafirce ba Annabi Muhammadu, Allah ya ce mun wakilta fahimta addinin nan ga mutanen da yake har abada ba su kafirci, har abada, in ji Allah. Ya yi musu kyakkyawar shaida da yan shi'a suka ce ƙarya ne. Wa ka ƙarya, Allah ko yan shi'a ka ƙarya? Yan shi'a suka ce Abubakar kafiri ne, Umar kafiri ne, Aisha ya wuta ce, mazinanciya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abin nan, ya tabbatar da ya an saukar da aya, ya karanta musu, Allah ya yarda da su. Don wani ya to ya ce matsiyata ne, ya ce kafirai ne, akwai abin da ke damar da su? Ba abin da ke damar da su. Don haka nan yan uwa, waɗannan muminai su ne suka yi tashi rigima akan ganimar Badar. Sai Allah ya ce suna tambaya kashi wai yanzu manya adda ganima ko yara ko dai a araba akai? Sai Allah ya ce yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi. Ka ce yanzu an dakatar da rigima, yanzu ganima ta koma ta Allah da manzonsa. Abin da ya samu na rigimar gardama tsakanin ku yana raunana ku, fagen fama ba a faɗa. Ga kahirai kun ci nasara, Allah ya taimake ku taimako mai girma, mutum 1000 kun yaƙe su, kun kashe 70, kun kame 70. Mi ya muku faɗa? Allah ya ce to dukiyar da ta haɗa ku faɗa, Allah ya amshi abinai, dama shi ya taimake ku. Ya ce don haka fa aslihu za ta fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Fa aslihu za ta bainakum, ku gyara abin da ya rikita tsakanin ku. Wa adi'ullaha wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah da manzonsa in kuntum mu'minina, in dai kun mu'minai ne na gaskiya. Sai aka ce da rabon dukiya ganima an dakatar, ba ta yara bace ba ta manya bace. Shikenan sai suka koma sahunsu guda na yaƙi. Aka ci gaba da mu'amala. Shine sai da aka tona ƙarshen sura, sai Allah ya ce musu alamu, ku sani, wai fa kulu min maganintum, abin nan da Kuka ribato wajen yaƙi. Can gaba an yi muna bayani, an faɗi yadda za a raba shi. Fa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Duk abin da kuka ribato ga kafirai, Allah yana da ɗaya bisa biyar ɗinsa. Mayaka su adda kashi huɗu bisa biyar. A raba musu mai doki kaso biyu, mai tahiya ƙasa kaso guda. Da ganiman nan ba halaliya ba ce ga kowane mayaka. Kahin aikin Annabi Muhammadu baya halatta a ci ganima. In kuka je yaƙi aka samu ganima da arzukan gari aka mallake su, ya za a yi da su? Sai duka a tara su bisa wata ƙanƙara, komi yawansu, sai wuta ta sauko daga sama ta lallage su. Dauri in sadaka ta ma za kai, za ka kai bayan gida ka aza bisa ga kankara. In kankara, in Allah ya karɓi sadakan nan taka, sai kawai wuta ta taho ta lailaye ta, ta canje, shi kenan sai wurin nan ya zama kufa. To alama Allah ya karɓi sadaka kenan. Amma cikin ni'imar da Allah ya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai halatta mai cin ganima. Shi yasa ya ce an taimake ni da abubuwa guda biyar, ba a taimaki kowane annabi da su ba. Cikin su wa uhillat liyal ganaim, an halatta mini cin ganima. Ya ce ba halatta ta ga kowane ba annabi gabani na ba. Waju ilatiyal ardu masjidan wa duhura, an sanya mini kasa abin da zan yi tsarki da ita, kuma a inda nika sallah. Dauri kowa sai cikin sauma nashi ko coci nashi. Dauri kowa bai sallah ga hili sake ga hili banza. Kowa dole in sallah ta kamai sai ya koma sauma'a. Sai ce amma ni yanzu an sanya min kasa ta duniya gaba ɗaya, duk inda sallah ta kama ni in sallah. Kuma a dauri kowa sai da arwalla. An halatta mini yanzu in amfani da kasa in janaba ta samu ba a samu ruwan wanka ba, a bugi taima, a bugi ƙasa a yi taimama. Ya kawo abubuwan da dai Allah madau ya ce wani sirtu bin ru'ubi, an taimake ni da kahirai su ji tsoro na masirata shaharin, zangon tahiyar wata ɗaya tsakanin da su, in suka ji gani sai su razana. Wata bindiga ce babba Allah ya bashi wurin nan, tun bai zo ba sai su kaje su kasa tabuka. Kun ga Haibara ai ba a yaƙi ba, ko mutane ne masu ƙarhin dukiya, masu ƙarhin makamai, amma kahin manzo ya zo sun razana sun kaje, sai aka yi sulhu, aka ɗauki dukiyar ta zama ta manzon Allah da muminai. To wannan shine Allah ya ce musu wancan haramci na ganimomi da wuri an soke muku shi, an halatta muku al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce fakulu mimma ganimtum, ku ci daga cikin abin da kuka ribato, halalan ba ma halal kuma mai daɗi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah nan da kuka yi ibada don shi. Inna Allaha gafurur rahim, Allah mai gafara ne ga bayinsa masu tuba, rahimun mai jinkai ne ga bayinsa muminai. Wannan shine abin da Allah ya kadari ya sauƙaƙa. Kuma in Allah sunan za mu dakata, sai gobe in Allah kai mu na rai sai mu karkare abin da ya rage na kiraye kirayen da Allah ya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka karanto daidai Allah shi amfane mu da shi, inda aka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mu ne mu da rangwame. Anan nake cewa alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda kuka sani, shekaran jiya Malam ya ce a gaya muku cewa idan Allah ya kai rayukan mu gobe.
A ba ni na ba, kwamitin din tafsiri na. Kwamitin tafsiri ai wannan
Rayukan mu sun kai gobe. Wannan aikin da Malam yake yi tun farkon wannan wata, tun biyu gare shi har zuwa gobe, za a samu kwana 25 kenan insha Allah. Aikin babu daɗi a ce an tsaya kan da Ramadana zai doge, insha Allah na san za mu doge a ta karatu. Amma dai insha Allah za a dakatar da shi gobe. Sai dai kamar yadda kuka sani, muna ta roƙon Allah ya ƙara malam lafiya a jikinsa saboda ya ci gaba da karatun da yake mana na Sahih Bukhari a cikin wannan masallaci mai albarka a kowace Juma'a bayan sallar la'asar. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara malam lafiya mai albarka a cikin jikinsa saboda ya ci gaba da koyar da mu wayannan addini da shari'o'i na addinin musulunci.
Amin.
Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin idan an gama sallah sai liman ya juyo ya ce a yi salati sai ya addu'a gaba ɗaya tare da mamu? Wannan ya inganta a sunna?
To wannan abin ba kowane masallaci na ake ne ba, wasu ɗaiɗaikun mutane ne. Kuma a masaban Malikiya na ga wasu littafai sun kawo cewa wannan abin bidi'a ne. Cewa liman ya sallame sallah ya fuskanto mutane ya ce a kawo salati goma goma a yi addu'a. To wani farin roƙo na aka yi wurin nan. Kun san farin roƙo? A ce jama'a ku kawo salati 10 a yi addu'a, kowa a sa buƙatar kowa cikin wurin ga, sai wani ya jeho ₦10, wani ya jeho 20, wani ya jeho dan wani dan roƙo na mai ƴan ma'ana. Kamar malami ya zo gidan chairman local government ko honorable senator ya ce jama'a ku yi salati, senator bai ce a yi mai addu'a ba.
Na'am.
To shi ake ce mafarin roƙo. Ina fatar an gane. Don haka malamai wani lokaci saboda rashin tanyon da aka yi musu sai su sa ɗan azanci ciki wanda za su ɗan ƙaru da al'ummarsu, saboda ba a tanyo. Malami sai ran ɗarmin aure ɗaya aka ɗan ɗiba goro uku a bashi, sannan da naira 50 a ce to ga na malam. Suna isa ta rayuwa. In ya kunka ganai kasuwa yana sana'a ciyo za ku ji. Ya ce eh to maluman mu sun lalace. Yanzu babu mai tsaron masallaci, ga malam nan kasuwa kaza kaza kaza, amma kuma ba a iya taimako abin da zai tsaye da kafa ta yi. To irin haka malum sai su dan dora hitowa da wasu yan dubaru. In karatu ka ba su yaya sai a ce akwai abin ga, akwai da huwa alantara kaifa, akwai yankan sabbi, akwai kaza kaza. Dukkan su in ka kalli Alkur'ani da sunna babu su. To amma saboda baka tanyo, ka kawo mai da kawai ka yarda mu yana ta wahala, sai ya sa yan dubarun da za a yi dan karu da wanga aiki da aka sa shi babu ba shi ya tanyo ne ba. To ita ma addu'a bayan sallah gaskiya ba sunna bace, manzon Allah bai yi haka nan ba. Duk abin da manzon Allah bai ba muna ce mai ibada. Innal awwala lam yada lil akhir maqalan, inji Imam Malik. Na farko bai bar mana baya ba wurin sa wurin soka kare. Don haka wannan addu'ar da ake yi ba sunna ba ce, bid'a ce, kuma ita bid'a ba ta da karbuwa gurin Allah. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Abinda aka shar'anta azkar, in aka sallame liman ya juya dama ko hago ko ya huskanto mamu, bayan yayi astaghfirullah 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakata ya zal jalali wal ikram, yana gama wannan sai ya juya dama ko hagu ko ya juyo wajen gehen mamu, sai ya ci gaba da askar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima adaita wa la mudiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahus sana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Sai kai subhanallah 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 33, alhamdulillah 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 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, sai ka cika 100 da la ilaha illallah. Sai ka karanta ayatul kursi, ka karanta qul huwallahu, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas. Waɗanga su ne a sunnar da aka shar'anta da liman da mamu, kowa bayan kowace sallah ta farilla yayi su gwargwado wanda Allah ya ba da iko. Amma juyowa a ce a kawo salati 10, wannan wata dubara ce ta malamai, Allah shi yahi muna shi yahi musu, wallahu a'lam.
Malam, saboda ƙarancin lokaci sai tambayar mu ta ƙarshe a yau.
Na'am.
Yake cewa da Allah mala a yi mana bayani akan zuwa sallar idi da sunnonin da ke cikinta da falaloli.
To sallar idi tana da falala ƙwarai da gaske. Na karanta cikin at-targhib wa tarhib na al-Munziri, ya ce idan ranar idi ta taho, nazalatil mala'ikatu ala sikaki, mala'iku za su sauka kan hanyoyin gari gaba ɗaya su yi dazo bisa ga hanyoyi, suna kira ya ummata Muhammadin ukhruju ila rabbin karim yudil jazila wa yafu an kasir. Suna ta kira, suna ta kira, amma baka ji. Suna cewa ya al'umma annabi Muhammadu, ku hito zuwa ga Ubangiji yau, ku hito, Allah ya ba ku asamin na azumi wata ɗaya, ku hito ku je ku karɓi sakamako. Yau yana ba da lada mai yawa, yana yahiya ga zunubi mai yawa. Aka ce har sai mutane sun hito sun taru hilin idi. Sai Allah ya ce wa mala'iku mitara bayin Allah ga. Sai mala'iku sai Allah rahamaka da jinƙayinka suka taho bida. Sun gane ta ne halan? Sai ce a to inda sun gani fa aljanna ta da sun yi haka sakko ya Allah. Sai ce to kuma mi suka tsoro? Sai a ce Allah azaba ku suka tsoro. Sun gane ta ne? Sai mala'iku ce ba su gani ba ya Allah, an dai ba su labari da littafin kada suna annabinka, sun yarda shi na suka yi sakko. To da inda sun ga azabar da ya za su? Sai mala'iku sai da sun yi haka yi wa sakko. Sai ya ce to ushiduku ya mala'ikati anni qad gafartu lahum.
Allahu akbar.
Ina shaida muku ya taru mala'iku na duk wanda auren nan na gafarta mai. To kaga ya ishi mutum falala ko?
Na'am.
Don haka nan zuwa idi an shir'anta a zo da mata da maza da matan aure da budare duka a zo. Kamar yadda hadisin Ummu Adiya ta ba mu labari. Umirna an nukhrijal awatika wal huyadha ila al musalla wa ta'tazilu al hayyalu abin al musalla. An umurce mu mu hidda mata na aure da waɗanda suke matasa duka mu hitar da su zuwa fakon idi. Amma in aka zo mata masu haila kar su shiga sallah, su kaurace masalla, su samu guri su daza su yi zaman ne su. Ba faɗuwar girma ba ne, ba laihinsu ba ne, abinda Allah ya jarrabe su da shi ne saboda su yi musharaka da musulmai cikin wannan falalar da za a yi rabo wannan yini. Kaga hadda masu haila su hita.
Don haka nan ga idi yana da falala ƙwarai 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 da gaske. Allah zai ba da kyakkyawan sakamako. Musulmai za su haɗu cikin kawa, su yi farin ciki da ganin sun wa Allah da'a, sun yi ibada, sun kare ta, sun to su bi da Allah ya ba su ƙarin falala bisa ga abin da ya ba su cikin Ramadana. Don haka wannan idi yana da falala. Ana son mutum ya hita da tufahi sababbi in akwai, in babu a wanke waɗannan da aka gare shi. Ana son idin sallah azumi a ci abinci kafin a hita. Kuma manzon Allah shi ba zai ci iri abincin gana mu da binne ne yake ci, kwara uku ko biyar ko bakwai sai ya hita. Ana son a saba hanya, in an ka bi wagga hanya, in za a dawo, a dawo da wagga. Ana son a hita ana ambaton Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. Ko ka dora Allahu akbar, Allahu akbar har azu kamar yadda aka ambata. Allah ya ce, "Walitukabbiru Allah wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تؤمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, da muka taru wannan masallaci mai albarka, manyan mu da ƙananan mu, malumman mu da almajiran mu, jagororin mu, ya Ubangiji Allah, ka haɗa mu cikin rahamarka da jinkayinka. Allah ka gafarta mana zunuban mu. Allah ka karɓa mana aikin mu. Allah ka hukunta mu na samu rahamarka da jinkayinka. Allah ka sanya mu cikin bayin da za a yanta daga barin wuta cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu cikin bayin da aka yi signing din sunannakin su cikin masu shiga aljanna, ya Ubangijin talikai. Abinda muke da shi na daidai, Allah ka ƙarfafa mu akai ne. Inda muke da kuskure, Allah ka gafarta mu. Allah ka wa jagororin mu jagoranci akan daidai. Allah ka aza su ga abin da zai amfane su ya amfane mu. Allah ka taimaki 'yan siyasan mu da 'yan kasuwan mu da ma'aikatan mu na gwamnati duka su aikata abin da a daidai. Abin da suke akai ne na kuskure, Allah Ubangiji ka ba su ikon bari ne. Ya Allah ka saita mu da bakunan malumman mu da alƙalumman su. Allah ka saita mu da bakunan malumman mu da alƙalumman su. Ya Allah ka arzuta mu da da'a gare ka da biyayya gare ka da tsayi ga haƙƙin da'awa, ya Ubangiji talikai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.